Muna yi wa al'ummar jihar Kano barka da Juma'a, da fatan Ubangiji Allah ya sada mu da dukkan alkhairan da ke cikin wannan rana ta Juma'a mai albarka. Muna jin wasu labarurruka da suke yawo a wasu kafafen sadarwa ko kuma a wurin wasu mutane marasa daraja, wanda kamar yadda muka faɗa, labari ne na banza daga bakin mutanen banza ya jihar Kano, wanda a yaushe ba su da wani abu banda su yaɗa propaganda ko kuma su yaɗa ƙarya. Daman ita ce aikinsu. Mun ji abubuwan da suke ta yawo, mutane sun fito ba tsoron Allah, kawai suna faɗa ƙarya, suna ta magana wai mai girma gwamna ya rubuta takarda, wai ya tafi hutu ko ya yi waye. Gaba ɗaya sun bi sun kiɗima kansu, sun ruɗa kansu. Duk shirin da za su fito da mai girma gwamna sun fito da shi, amma sai Allah yake ba shi kariya. Sun ma rasa yanzu ta ina za su bullo da wani sharri wanda zai karɓa a wurin mutane. Sun zo da wani maganganu wai ya rubuta takarda, kuma ni abin sai ya ban mamaki. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, mutumin da ya zo yau yana cikin wata 6 yana gwamnati, al'umma shaida ne. Batun ma wani maganar hutu na rana ko na dare ma ba shi da shi. A yaushe burinsa ya fita aiki domin kawo jihar Kano ci gaba, domin kawo al'ummar jihar Kano ci gaba. Amma wai mutane sun zo suna ta yaɗa wani zance mara tushe, mara asali, cewa mai girma gwamna ya rubuta takarda ya tafi wai zai huta. To Alhaji, na maganar hutu? Mutumin da ya zo ya yadda ya sadaukar da rayuwarsa, ya yadda ya sadaukar da duk wani ƙarfi na jikinsa don ya kyautata wa al'umma. Haka muna kira ga al'umma sani wannan zance ne kawai, kamar yadda na faɗa, na mutanen banza ne daga bakin mutanen banza. Domin duk mutumin da zai zo ya dinga ƙarya, wanda mutumin banza ne, domin ƙarya Allah ya haramta ta. Ya kamata mutum ya zo ya dinga ƙarya ba kai ba gindi ba kawai. Da haka muna godiya ƙwarai da gaske al'ummar jihar Kano. Mai girma gwamna yana jin ku, yana sanar da duk irin addu'o'i da ake na samun nasarar gwamnatinsa da samun nasarar jihar Kano. Kuma mai girma gwamna yana tare da al'ummar jihar Kano dubu bisa dubu, kuma a kodayaushe a shirye yake da duk abin da ya shafi jihar Kano, ya fito ya tsaya tsayin daka don ya ga an samu nasara a abubuwa. A ƙarshe muna kira ga al'ummar jihar Kano da su kwantar da hankalinsu dangane da duk irin wannan abubuwa. Mun sani daman makiya ne suke so duk yadda za su yi su ga sun bullo da wata propaganda wanda za su daga hankalin al'umma. Muna kira ga al'umma kuma muna ƙara godiya a gare su da su ci gaba da addu'o'i da suke mai girma gwamna, kuma a kwantar da hankali, kuma albarkacin Annabi Muhammad, addu'o'in da al'ummar jihar Kano suke mai girma gwamna ba za su faɗa a banza ba. In Allah ya da mai girma gwamna zai samu nasararsa kamar yadda al'umma suka fito suka zaɓe shi, wanda za ta ba da dama a ci gaba da tun kuɗo da ayyukan alkhairi a wannan jiha. Na gode, salamu alaikum.